Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda muke tattaunawa akan abubuwa da suka shafe mu na yau da gobe, imma a cikin babin aƙida da imani da tauhidi, ko kuma akan abin da ya shafi ibada da dangoginta, ko kuma abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewa, ko abin da ya shafi halayya. Halayyan nan kashi biyu, ko hali mai kyau don mu koyi da shi, ko kuma bayani akan hali mummuna domin mu guje shi. Muna la'akari da yanayin zamantakewarmu da kuma halin da muke ciki. A wannan shiri namu za mu tattauna akan illar hassada, illar hassada da hatsarin hassada da kuma abubuwan da hassada yake haifarwa a cikin jama'a. Hassada babban musifa ce, hassada babban ciwo ne, hassada babban bala'i ne, hassada babbar kwalara ce, hassada babbar annoba ce, hassada tana ruguza al'umma, hassada tana ruguje addini, hassada tana ruguje tarbiyya, hassada tana jawo mutuwa, tana jawo ciwo, tana jawo larura. Mai hassada zai iya mutuwa saboda hassada, wanda ake wa hassada zai iya mutuwa saboda hassada da ake masa. Kaga hassada ta yi asarar rayuka. Sannan hassada takan sa wani ya shiga mutuncin wani, hassada takan sa wani ya yi wa wani asiri don ya kashe shi ko ya masa tsafi ko ya masa makaru. Hassada takan jawo duka waɗannan abubuwa da musulunci ya ce a kiyaye guda biyar, da addini, da rayuka, da dukiya, da mutunci, da hankali. Duka hassada tana iya sa a taɓa waɗannan. Da haka a cikin Alƙur'ani mai girma ya gaya mana hassada ɗabi'a ce ta Yahudawa, hassada ɗabi'a ce ta munafukai, hassada ce ta ɗabi'a ce ta waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wanda aka jarabce shi da ciwon hassada ko aka jarabce shi da larurar hassada, ya kamata ya kwanta a asibiti a zo ana masa jaje cewa ya jarabci da wani ciwo da duk duniya ba mai iya maganinsa sai Allah. Da haka a cikin Suratul Baqara aya ta 110 ko 109, aya ta 109, Allah ta'ala yana gaya mana makircin Yahudu da irin hassadarsu ga musulmi da kuma Annabi alaihi salatu wassalam. Yace wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin waɗanda aka ba su littafi sun yi guri, sun yi marmari, sun yi sha'awar law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma su juya ku ku koma kafirai bayan imaninku. Wato imanin ma da kai da Allah, da imanin da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da imanin da kai da Alkur'ani, wani yana maka hassada ina ma ka fice musulunci, ina ma ka ruguje imaninka. Wato suna wa muminai hassada akan imanin da suka yi da Allah da manzansa da Alkur'ani da musulunci. Da haka suna gurin cewa ina ma mutane su koma kafirai bayan sun yi imani da Allah. Sai Allah ce hasadan min inda anfusihim. Wannan tsabar hasada ce daga cikin zuciyarsu hasada take zuwa. Min ba'adi ma ta bayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su, sun gane musulunci gaskiya ne, sun gane Alkur'ani gaskiya ne, sun gane manzon Allah gaskiya ne, amma duk da haka suna gurin ina ma a ce musulmi su tarwatse su fita daga musulunci. Haka Allah ya ce wa annabinsa fa'afu anhu, fa'afu wasfahu, fa'afu wasfahu, ku yi afuwa ku kuma yi rangwame, hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da lamarinsa, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan ya faru ne a cikin, wato a Madina, a cikin surar da ta sauka a Madina, Suratul Baqara aya ta 109. Haka a Suratul Nisa aya ta 51 zuwa aya ta 54, Allah yana gaya mana illar mahassada da kuma hatsarin hassada. Shi ta ma dai Allah jingina ta zuwa ga Yahudu, domin su suka fi shahara da hassada. Ɗabi'arsu ce, ciwonsu ne, larurarsu ce ta gangaro cikinmu. Mu musulmi da ba a san mu da wannan ba. Daga baya ne muka koyi wannan mummunar ɗabi'a ta hassada da ƙeta da sharri da mugunta.
Allah ta'ala bayan yayi bayani ya ce am lahum nasibun minal mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Ko suna da rabo ne daga mulki, to a yayin nan ba za su ba mutane ko da ɗan tasarara ba. Wato idan mulki nasu ne ba za su ba kowa komai ƙanƙantansa ba. Sai Allah ya ce am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadli. Kai suna yi wa mutane hassada ne a bisa abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wato falalar da Allah ya bayar suna yin hassada a kanta. An fassara wannan aya da cewa suna wa Annabi alaihi salatu wasalam hassada bisa annabta da manzanci da daraja da Allah ya bashi. A hasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa lid-dunya wa lid-din sayyidu. Mai ishiriniya ya ce mai wa Annabi hassada faɗi ka mutu, shine shugaba a duniya, shine shugaba a lahira. Ana sayyidu waladi adam wala fakhar. An tashi alkiyama ma Allah zai ba shi shugabanci, a nan duniya ma Allah ba shugabanci. To sannan Allah ta'ala gaya mana siffa ce ta munafukai, domin an siffanta munafukai a cikin suratul Fatah aya ta 15 da cewa su ma mahassada ne, ko kuma suna zargin ana musu hassada. Shine Allah ta ce kullan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qablu fa sayaquluna bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila. Allah ta'ala ce waɗanda suka yi jinkiri ba su fita yaƙi ba, idan kun fita yaƙi suka ga za a samu ganima, za su ce ku bari mu bakku. Suna son su musanya maganar Allah, ka ce kada ku bi mu. Haka Allah ta'ala ya faɗa gabanin. Za su ce kai kuna yi mana hassada ne. Allah ya ce ba sa fahimta sai kaɗan. Haka na a cikin suratul Falaki za mu ga cikin waɗanda aka nemi tsari daga sharrinsu akwai wa min sharri hasidin idza hasada, wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma sharrin mai hasada idan ya buga hasadar tasa. Shi mai hasada yana yin fito na fito da ƙaddara Allah. Hatsari na farko da mai hasada yake faɗawa a cikin hatsarurruka guda 10 da mai yin hasada yake samun kansa a ciki shine hassada. Mai yin hassada kamar yana fito na fito ne da hukuncin Allah. Allah ya yi wani hukunci, shi kuma na ɗaukaka wani ko na bawa wani ko na mutunta wani ko na darajta wani, shi kuma yana baya son wannan abin da Allah ya yi. Don haka babban illa da mai hasada yawa kansa shine yana fito na fito da hukuncin Allah, yana ga Allah ya sa abu a inda shi bai masa ba, da aka yana ga ba a kyauta masa ba, da aka ba wani ɗaukaka ko aka ba wani daraja ko aka ba wani kima ko aka ba wani mutunci ko aka ba wani ilimi ko aka ba wani karɓuwa ko aka ba wani farin jini, shi baya son wannan abin, yana ga ba a aje abu inda shi yake so ba. Da aka farko yana faɗa ne da Allah. Na biyu, mai hassada ya yi kamanceceniya da mushrikai, wanda Allah ya gaya mana cewa ba su da wani guri sai hassada. Shi yasa da aka aiko Annabi alaihi salatu wasalam suka ce su ba da an aiko wani annabin ba shi ba da za su bi, har suka ba da ‘yan takara cewa a ɗauki rajulun min alqaryatayn azim, a ɗauko wani daga Ta'if ko a ɗauko wani daga Makka, saboda tsabar hasada. Da haka mai yin hasada kamanceceniya yake da mushrikai. Na uku, mai hasada wato soja ne daga sojojin Iblis, ɗan ƙungiyar Iblis ne, ɗan jam'iyyar Iblis ne, mai taimakon Iblis ne, domin Iblis shi ya fara yi wa Annabi Adam hassada, da haka mai yin hassada shi ma ɗan ƙungiyar Iblis ne. Na huɗu, mai hassada baya cikin dandazon muminai, domin za mu ji a can gaba Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana game da hassada da hatsarinta da kuma cewa ba siffa bace ta muminai. Sannan na huɗu, mai hassada ana masa azaba a lahira, domin aikin da duk yayi mai kyau za a kwashe a biya waɗanda yawa hassada, domin hassada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin itace ko karmami. Sannan mai hassada kullum a cikin baƙin ciki yake, domin kullum sai ya ga abin da zai ɓata masa rai, kullum sai ya ga abin da baya so. Ka yi dariya ya kuka, ka yi farin ciki ya baƙin ciki, ka samu ya ji haushi, ka ɗaukaka ya ji haushi, ka yi murmushi ya ji haushi, a yi maka haihuwa ya ji haushi, ka samu shi duk komai baya sai ga ci gaban wani. Don haka kullum a cikin ɓacin rai yake da damuwa, domin Allah ba zai tsaye da bawa mutanen da baya so ba, shi dan shi baya so, Allah ba zai daina ba mutane ba.
Sannan mai hassada yana jawo wa kansa bala'o'i da masifu da tashin hankali da ciwuka da tsanance-tsanance ke jawo kansa. Sannan ko mai hassada abubuwa suna sauka a kansa waɗanda za su hana shi jin daɗin rayuwa, ya kasa bacci, ya kasa cin abinci, ya ta ramewa, ya gamu da ciwo, kuma ciwon ba komai ba ne ya ja masa shi, shine hassada da yake ma wani, hassada da yake wa wasu. Sannan mai hassada yana ma iya kashe kansa, domin wani mai hassada in ya ga ya kasa cimma burinsa kawai sai ya haɗi zuciya ya mutu, saboda ya ga abin da yake so ya sa kada wani ya samu, ya samu, shi ko abin da yake so ya samu bai samu ba. Hassada, Allah ya gaya mana nau'o'in hassada waɗanda ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. Daga ci akwai hassadar da Iblis ya wa Annabi Adam, wanda Allah ta'ala halicci Annabi Adam daga ƙasa da ruwa, ya halicci wato shi Iblis daga harshen wuta. Saboda haka Allah ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam da umarnin Allah, shi Annabi Adam ya zama alƙiblar sujjada. In an masa sujjadan, Allah ta'ala ne ya ba da umarni aka yi, da aka bauta wa Allah aka yi, shi Annabi Adam alƙibla ne, kuma ya fahimci hakan, ya ƙi ya yi. Da aka tambaye shi ya ce ni na fi shi alheri. Kun ga wannan tsabar hassada ce. Hakanan laifin da aka fara yi a farko a duniya kaf hassada ta jawo shi, shine Ƙabila da Habila, wanda hassada ta shiga ya ga Allah ɗaukaka ɗan uwansa, sakamakon haka har ya kashe shi. Kun ga shi ma kisan farko da aka fara yi a duniya hassada ce ta haifar da shi. Sannan ga Annabi Yusuf ya ɗanɗana kuɗa a hannun ‘yan uwansa, su goman nan da suka dinga masa azaba saboda ya yi mafarki, ya ga Allah ya ɗaukaka shi, taurari 11 da rana da wata suna masa gaisuwar ban girma. Wannan ya sa wato ‘yan uwansa suka ji labari da wannan mafarki, wanda dama mahaifinsa Annabi Yaƙub ya ce, la taqassuru yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka kuskura ka labarta wa ‘yan uwanka wannan labarin, za su iya ƙulla maka makirci su kashe ka. Sai ga gashi hasada ta bayyana. Sai hasadar da Yahudu suka wa Annabi alaihi salatu wassalam, hasada min inda anfusihim min ba'da ma tabayyana lahumul haqq. Sai kuma hasadan mushrikai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ce ina ma a aiko wani annabin daban ba wannan annabin ba. To shi mai hasada yana da illa sosai, da haka za mu bayani akan illolin mai hasada, sannan kuma mu ga shawarwari guda 10 da Ibn Qayyim ya bayar waɗanda mutum zai iya bi domin ya tsare kansa daga sharrin mai hassada, wanda kuma matakai ne daban-daban ya kawo. Malamai sun yi ta'arifin hassada, sun kuma bayyana hassada bayan waɗannan ayoyi guda huɗu da gurare guda biyar da hassada ta zo a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai hadisi wanda wato Imam Bukhari ya rawaito da Muslim daga Abi Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jan kunnanku ku nisanci hassada, ina jan kunnanku ku nisanci zato, ka dinga wa ɗan uwanka zaton ko kaza ki ko kaza ki, domin zato shine mafi ƙaryar labari. Kada ku dinga sunsunan juna kuna yi wa juna bincike, kada ku dinga leƙen juna, kada ku dinga bincikar juna, kada ku dinga yi wa juna bin ƙwaƙƙwafi da bin sawu, kada ku dinga gasa da za ta jawo rigima, kada ku dinga yi wa juna hassada, kada ku dinga nuna ƙiyayya, kada ku ba juna baya, ku kasance ‘yan uwa bayan Allah. Da haka na hadisin Az-Zubair wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ciwon da ya halakar da wanda suka gabace ku kuma ya rarrafo cikin ku shine hassada da gaba. Ita ce mai yin aski, ba mai aske gashi ba, sai dai tana aske addini. Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In ba ku labarin abin da zai tabbatar muku da wannan, ku yaɗa sallama tsakaninku, a wanke zuciya, a daina wa juna hassada kenan. Haka nan an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wani mutum ne ya fi alheri, sai ya ce dukkan mutumin da yake da tsaftatacciyar zuciya, wankakkiyar zuciya, wanda yake da harshe na gaskiya, ma'ana gaskiya ce akan harshensa.
Sai suka ce to ai mun gane mai gaskiya harshe. Sai ya ce to shi kuma mai tsaftatacciyar zuciya shine wanda yake mai tsoron Allah, mai tsarkakkiyar zuciya, wanda babu sabo tare da shi, babu zalunci, babu gillu, babu hassada. Hakanan kuma hadisin Abu Hurairata wanda shi ma Imam Nasa'i ya rawaito cewa abu biyu wato mutane ba za su gushe ba da alheri mutukar ba sa yi wa juna hassada. Wannan yana cin Imam Tabarani ya rawaito shi, yana cin At-Targhib wa Tarhib. Kuma ya ce Yahuda ba su yi muku hassada ba akan wani abu fiye da assalamu alaikum da kuke cewa, da musulunci da kuka riƙe, da kuma amina kuke cewa a cikin sallah. To wannan yana nuna mana hatsarin da hassada take da shi. Shi yasa Mu'awiya yake cewa babu wata ɗabi'a ta sharri da tafi yin adalci ga mai yin ta irin hassada. Don mai hassada zai kashe kansa kafin ma hassada ta kai zuwa ga wanda yake yi wa. Damuwar da yake shiga da ciwon da yake ɗora wa kansa da larurar da yake ɗora wa kansa shi take fara cinyewa kafin ta cinye wanda yake wa hassada. Haka ne yana cewa dukkan mutane ina da iko na iya gamsar da su mu zauna lafiya da su, banda mai maka hassada akan wata ni'ima da Allah ya maka. Domin shi mai maka hassada akan wata ni'ima da Allah ya maka babu abin da zai burge shi face ya ga wannan ni'imar ta gushe. Haka Umar bin Khattab yana cewa wato babu wata ni'ima da Allah zai wa mutum face sai an samu wanda yake masa hassada a kanta. Haka Abu Darda yake cewa idan mutane suka yawaita ambaton mutuwa to farin cikin su zai ragu kuma hassada su za ta ragu. Domin mutumin da ya san za a mutu a koma ga Allah, ina ka tsaya kana wani hassada. Malam Hassan Basri yake cewa kai dan Adam, me yasa kake wa dan uwanka hassada? Idan abin da Allah ya bashi saboda shi mutumin kirki ne na Allah ne, to me yasa kake mutum hassada a bisa karamcin da Allah ya masa? Idan ko ba mutumin kirki ba ne, in ya gama cin wannan abin na duniya da kake masa hassada, wato zai tafi ya shiga wuta ne, to me hassada akan wanda abin da aka yi masa a duniya mai sauƙi ne akan wanda zai gamu da shi a lahira? Wato Malam Hassan Basari da basirarsa da hikimarsa da fiƙihunsa da sanin zuciya da halayyar ɗan adam yana gaya maka cewa hassada za ka yi wa ɗaya mutum biyu ne, ko kawa mutumin kirki hassada, ko kawa mutumin banza hassada. Kun kana wa mutumin kirki ne, to ai abin da zai tara a lahira ya fi wannan da kake gani. Don haka ashe kenan ka daina hassada, dan ba za ka dakatar da abin da Allah ya nufin yi masa a lahira ba. In ko mutumin banza ne wanda Allah ya bashi duniya ba zai bashi lahira ba, to ai ya kamata ka daina masa hasada, domin abin da yake samu a duniya rabansa yake ci na lahira, ba ma sai ka ɓata wa kanka lokaci wajen wannan ba. An tambayi wani mutum, ya tambaya Hassan Basari, ya ce wai mumini yana yin hasada? Ya ce ƙwarai, sai dai wato ya bar shi a cikin zuciyarsa, ba zai taɓa cutar da kai da hannu ko da harshe ba. Wato za a iya samun mutum ya zama yana da hasada amma ya kasa aiwatar da ita, yana jin zafi a zuciyarsa bisa wata ni'ima ko wani alkhairi da Allah ya wa ɗan uwansa, amma ya ƙi ya ce komai ko ya ƙi ya aikata komai. To wannan sai ya zama bata cuce shi ba, bata cuci kowa ba. Shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Kenan akwai hasidin amma bai hasada ba, akwai hasada ga mai yinta, akwai mai hasada ya hasada, akwai kuma mai hasada da yana da hasadar amma ya danne ta, ya ƙi aiwatar da wani mummunan abu na ɓata suna ko na sharri sakamakon wannan hasada. Haka ne Ibn Sirin yake cewa ban taɓa yawa wani hasada ba akan al'amarin duniya. Domin in ya kasance ɗan aljanna ne, to ya zan masa hasada akan duniyar da walakantacciya ce? In kuma ya kasance ɗan wuta ne, to fa kaga zan masa hasada akan al'amarin duniyar da zai koma zuwa ga wuta a ƙarshe. Saboda haka ba sai na ga ba fa'idar na tsaya na nuna wa mutane hasada. Ibn al-Mu'taz yana cewa hasada ciwo ne da hajjiki ma yana kamawa, ya kwantar da mutum ya zama yana rashin lafiya. Haka ne yana cewa hasada, wato mai hasada kullum a cikin damuwa yake, kuma yakan ji haushin wanda ma ba shi da zunubi, kuma ya zama yana da rowa da abin da ya mallaka, kuma yana neman abin da ba nasa ba. Duk wannan ɗabi'a ce ta hasada. Da haka wannan bayanai da suka gabata sun nuna mana irin halin da hasada take da hatsarinta da kuma abin da take jawowa a cikin al'umma. Shi sa aka ce akwai abubuwa guda 9 waɗanda suke nuna mana hatsarin da hassada take da shi bayan waɗanda muka lissafa guda 10 a baya. Na farko shine samun fushi daga Allah. Allah zai fushi da mutum saboda mutum yana fito na fito da ƙaddararsa. Na mutum yana tattalawa kansa zunubai cikin saba umarnin Allah.
Domin yana yin abin da Allah bai yarda da shi ba, kuma yana fito na fito da raba ni'imar da Allah ya wa bayinsa. Sannan kuma kullum a cikin damuwa yake a cikin ransa da kuma ciwo a jikinsa, kuma zai ga wannan asarar tasa ba ta ƙarewa, sannan kuma wannan ciwon nasa baya warkewa. Sannan darajarsa kullum a ƙasa take, matsayinsa kullum a baya yake, kullum a cikin damuwa yake. Sannan mutane ba sa son sa saboda ainihin ɗabi'arsa ta hassada. Sannan yana jawo wa kansa azabobi da gushewar ni'ima. Sannan kuma duk wani sharri da mutum zai faɗa a duniya a lahira, mabuɗinsa shine ya fara ne da hassada. Sannan gashi ya kamanceceniya da Iblis. Sannan kuma in aka samu hassada, an samu wani wato gatari ko ka ce diga ta rushe al'umma. Domin kowa baya son ya ga ɗan uwansa ya ci gaba. Ɗaliban ilimi suka shiga hassada, 'yan siyasa suka shiga, masu neman kuɗi suka shiga, masu kasuwanci suka shiga, mata suka shiga, maza suka shiga, yara suka shiga, kowa ya shiga harkar hassada. To ba za a ba kowa ya ci gaba. Ka zo ka tarar gari ya bushe, ya rame, ya lalace, kasuwanni duk an rufe su, makarantu duk an rufe su, babu mai mukami, babu mai ci gaba. Wannan kabila ɗin ko wannan al'umma ko wannan yankin sun riga sun ɗauko wani ciwo gabaki ɗaya ya rushe al'ummar, ya mai da ita baya. Da haka ne Ibn Qayyim ya ba da wasu shawarwari guda 10 da yake ga za su taimaka idan an bi su a iya sauƙaƙa ko a rage raɗaɗi na mai zafin hassada. Waɗannan matakai da Ibn Qayyim ya kawo guda 10 ko al-asbabul ashara da ya kira su, waɗanda za su sa wato a samu sauƙi ga mai hassada, shine ya ce na farko at-ta'awuzu billahi min sharri wa tahassunu bihi wal luju ilayhi. Yace farko abin da zaka wa mai hassada shine ka dinga karanta suratul falaq da suratul nas. Domin ainihin a cikin wannan sura ta suratul falaq akwai wa min sharri hasidin idza hasada. To in kana neman tsarin Allah, ma'ana kamar ka ɗauki fayil ɗin ka kai gaban Allah, cewa Allah mutumin nan ya hana ni in ci gaba, baya farin ciki da ci gabana, baya farin ciki da samuna, baya farin ciki da rayuwata da walwalata da jin daɗina. To Allah na kawo ƙara gurinka ka tsare ni daga sharrinsa a lokacin da ya mun hasada. Ita hasada mecece to? Malamai sun kasa hasada zuwa kashi 4. Hasada ta farko shine guri da fata na wata ni'ima da Allah ya yi wa wani, ni'imar ta gushe. Sawa'un ni'ima ce ta addini, ko ni'ima ce ta jiki, ko ni'ima ce ta lafiya, ko ni'ima ce ta hikima, ko ta basira, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta wani abu da kai kake son irinsa baka samu ba, ka dinga gurin ina ma Allah ya kawo wata musifa ta faɗa wa mutumin nan ya lalace. Wani hasadarsa shi akan gyaruwa ne. Da kana shan ƙwaya to ba zai damu da kai ba. Amma tunda baka shan ƙwaya yana ma hasada. Wani hasadarsa ma ga ka tafi sallah 5, ya ga ka gyaru zaka tafi aljanna. To burinsa shine ka lalace, ka tambare, ka haukace. Wani ni'ima, wani hasadarsa kwalliyar da kake kawai ka sa hula a gaban goshi sai ji kamar zai faɗi ya mutu. Shi baya son ya ganka fes fes, ya ba so ya ganka tes tes, ba so ya ga ka yi sabon ɗinki, ba so ya ganka da sabon abin hawa, ko tsohon ma ka gyara shi baya so. Shi dai baya son ya ko murmushi kai sai ya ji kamar zai mutu. Saboda shi ya fi so ya ganka kana kuka, ya fi so ya ganka kana baƙin ciki, ya fi so ya ganka cikin damuwa, ya fi so ya ganka cikin ɓacin rai, ya fi so ya ganka cikin asara, ya fi so ya ganka cikin ciwo. Ayya, kama ƙarami hassada. Allah ta'ala ba zai biya maka wannan burin ba. Da haka hassada mafi muni shine burin ni'imar da Allah ya wani ta gushe. Mai binta shine Allah ya ƙwace abin ya baka. Shi wannan ba so yake ta gushe ba, amma so yake ta dawo hannunsa. Gurinsa wannan abin da Allah ya baka a ƙwace a bashi. Shi wannan shine gurinsa. So in dai ba bai ga ya an ƙwace naka an bashi ba, ko da zai sami irin nakan ko fiye da naka ko ƙasa da naka, shi dai nakan ne baya so. Da za a ƙwace naka shi a haɗa da nasa ma, ku dawo duk ba ku da shi, bata ku nuna sawa'a, shi zai so haka. Sannan na uku wanda shi kuma hassadarsa ba ma ta samun ka ba ne, shi ba ka da shi ɗin da yake hassada ka ka samu kuma. Wata muguwa hassada shine in kana ciwo baya so ka warke, in kana cikin talauci baya so ka fita, in ka karye baya so ka ɗoru, in kana ciwo baya so a ce ka warke. Da ya ji an ce an sallamo shi daga asibiti, ce kash, ina ba a sallamo shi ba.
Da ya ji an ce shi abin da yake so, kana cikin wata musifa ka zauna a ciki. In kai jahili ne, ba so kai karatu. In kai mara lafiya ne, ba so ka warke. In kai talaka ne, ba son kai arziki. In kana cikin baƙin ciki, shi wato burinsa ka zauna a cikin musifa. Shi kuma wancan burinsa ni'imar ka ta gushe. Shi kuma wancan ni'imar burinsa a ƙwace ni'imar ka a bashi. Kun ga bambancin su guda uku. Kowanne mugun mutum ne, kowanne maƙetaci ne. Wancan so yake ya gushe, kai ka rasa shi ya rasa. Wancan kuma baya so shi ya rasa, amma yana son a ƙwace naka komai a bashi. Wancan kuma kana cikin bala'i ne yake son bala'in ya dawwama. Kana cikin kuka ya fi son kai ta kuka. Kana cikin baƙin ciki ya fi son kai ta baƙin ciki. Kana cikin rashin lafiya ya fi so ka ɗore. Kana cikin cuta ya fi son ka zauna. Kana cikin rashi ya fi son ka zauna a rashin ka. Shi burinsa in kai jahili ne ma ba son kai karatu, a ci gaba da kiran ka jahili, ka ci gaba da zama jahilci. In kai lalatacce ne ba so ka gyaru, ya fi son ka zauna da lalacewa. To wannan shine nau'ukan hassada, muguwayen hassadoji guda uku. To akwai hassada ta huɗu da ita take da sauƙi, hassada ce a lafazi, amma kuma ba hassada ce mai cutar da wanda ake wa ba. Misali, mutum ya ganka da abu yake buri shi ma Allah ba shi irinsa ba tare da naka ya gushe ko an ƙwace naka ba. Amma yana so tunda kana da kuɗi, ina shi ma ya kuɗi, in kana da ilimi, ina ma shi ma ya ilimi, in kana da ɗaukaka, ina ma shi ma ya ɗaukaka. Amma baya son a taɓa taka ɗaukakar ko naka ilimin ko naka matsayin ko taka darajar ko naka kakin ko naka kujerar ko naka muƙamin, baya so a taɓa naka, amma yana gurin a bashi irin wannan. La hasada illa fi sinatayn. Mutum ya ga kana da ilimi yana son ya samu wannan ilimin. Kana da basira yana son wannan basira. Kana da kuɗi yana son wannan kuɗi. Ko yadda kake aiwatar da ayyukanka yana gurin ina ma shi ma ya samu dama ya irin wannan. To wannan malamai suka ce a sura hassada ce don ya sai da ya kalli naka ya gurin nasa. To amma kuma bai yi gurin cewa naka ya gushe ko naka ya ɓace ko kuma naka ya zama ya shiga matsala ba. Haka wannan shine kashe-kashen hassada guda uku mai muni da kuma ƙwaya ɗaya da muninta yake da sauƙi kuma ba ta da muni saboda bai so wani abu ya cuce ka ko ya same ka ba. Na biyu shine tsoron Allah, taqwallah wa hifdhuhu inda amrihi wa nahyihi. Malacin kana son ka karya maƙiyinka, to ka zama mai tsoron Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Daga cikin makharaj inda Allah zai baka shine tare ka daga sharri masu hasada in kana kiyaye umarninsa da haninsa. Da wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai jibinci kiyaye shi kuma ba zai bar shi zuwa ga wani ba. Wala takilna ila anfusina darfata ayn. Na uku, haƙuri akan maƙiyi. Kada ka yaƙe shi, kada ka kai ƙararsa, kada ma ka tsaya kana maganarsa. Domin wannan yana wa mai hassada ciwo ma, yana yi kai baka san ana yi ba. Baka ma tsaya ka saurare shi ba. Sannan na huɗu mala ya ce at-tawakkulu ala Allah. Man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Wa tawakkulu min aqwal asbab allati yadfa'u biha al-abdu ma la yutiqu min azal khalqi wa zulmihim wa udwanihim. Mala ya ce yana baka shawara na huɗu da zaka yi maganin masu yi maka hasada shine ka dogara ga Allah. Domin duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Kuma dogaro ga Allah shine mafi ƙarfin sababi da zai tunkuɗe wa bawa duk wani abin da ba zai iya tunkuɗewa ba na cutarwa mutane da zaluncinsu da kuma shige gona da irinsu. Wa huwa min aqwal asbab fi zalik. Shine mafi ƙarfin wato sababi da ke tsare mutum daga cutarwa mai hasada. Fa inna Allaha hasbuhu ay kafihi. Allah ya ishe shi. Wa man kana Allahu kafiyahu wa waqiyahu fala matma'a fihi li aduhi. Duka wanda Allah ya zama shine mai kiyaye shi, shine ya wadatar da shi, to babu wata tsammani ga maƙiyinsa ya nasara a kansa. Malai ce dalili na biyar da ke tunkuɗe ciwon hassada shine faragul qalbi min al-ishtigali bi wal fikr fi. Ka karkaɗa zuciyarka ga barin shagala da shi da ma tunaninsa. Kai wa an ya da an yamhuwa min bali, kama goge shi a tunaninka kawai, kama daina tunaninsa. Kama daina tunaninsa. An ce wane yana ma hasada, wane baya son ka, wane yana kinka, kan ma ka saurara ka tsaya ka ce kai labarin ma baka so. Yaga kana ta harkokinka baka ma waiwa ba, don shi ma din ya sa ka cikin damuwar kai shi damuwarka ne, to shi ma na cikin nasarar da ya samu. Amma in ka nuna ma kai baka ma san yana yi ba, to ka fi masa ciwo. Na shida, huwal iqbalu ala Allah wal ikhlasu lahu. Yace malam ka koma ga Allah, ka tsarkake zuciyarka ga Allah, ka sanya cewa abin da waja'alu mahabbati wa ridahu wal inabati ilayhi fi mahalli khawatir nafsihi. Malam ya ce ka juya tunanin zuciyarka ya zamo Gaba ɗaya ka koma ga Allah da tsarkake ibada ga Allah da sanya abin da Allah yake so yarda da shi da kuma abin da zai komar da kai zuwa ga Allah shine ma tunaninka kawai, ba ma ka tunanin wancan. To sannan ya faɗi sababi na bakwai shine tajridu taubati ila Allah min adh-dhunub. Yace kama gano watakila dalilin ma da yasa wancan yake maka hasadar ta yi wani kurakurai ake samu daga gare ka, to ka koma ka sake gyara mu'amalarka da Allah ta ƙara kyau, ka ƙara fusata shi, ka ƙara samun yarda Allah, shi kuma yana can yana ta shiga cikin fushin Allah. Sannan na takwas, as-sadaqatu wal ihsanu ma amkanahu, ka dinga yawaita sadaka da kyautata jama'a. Domin jama'a suna cewa Allah saka ma da alheri, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaukaka ka, wannan yana buƙantawa mai hassada kuma yana ƙara kusanta ka zuwa ga Allah da addu'o'in da mutane suke maka. Fa inna zalika ta'asiran ajiban fi dafa'il bala'i wa daf'il aini wa sharril hasidi. Malai ce kaga sadaka da kyautatawa mutane tana da tasiri sosai wajen tunkuɗe bala'i da tunkuɗe idan mayu da tunkuɗe makaru da tunkuɗe hassada da tsafi da jifa da sharrin mai hassada. Idan kana yin sadaka kana kyautata mutane, Allah zai baka tasirin da zaka ga abin mamaki wajen bala'i zai tunkaro maka, sadakarka da kyautata ka ta tunkuɗe maka. Wani zai kalle ka da idan mayu sai Allah ya kaɗe idan. Wani zai maka makaru sai Allah ya kaɗe makaru. Wani zai maka tsafi sai Allah ya kaɗe tsafin. Wani zai maka hasada sai Allah ya kaɗe hasadar. Da haka ya ce dalili na takwas shine wannan yana tunkuɗe hasada. Na tara ya ce wa min huwa min as'abil asbabi ala nafsi. Wannan shi yafi komai wahala. Shine shi da ka gano yana maka hasadar, shi da ka gano baya son naka, shi da ka gano yana ƙin naka, har kowa ma ya san yana ƙin ka, to shi kai masa alheri. Yana da wahala, malai ya ce wannan ya fi kowanne wahala. Na mutum zai iya ba masoyinsa, amma ba wa maƙiyi sai ka daura zuciyarka. In ka bashi wani zai ci haba, ya mutumin nan ka san maƙiyinka ne amma kai masa, ka kyautata masa. Sai yake cewa wa huwa min as'abil asbabi ala nafs wa ashaqqiha alaiha. Rai ba ta son, rai tana so ta kyautata mai kyautata mata, amma ba ta son a kyautata wa mai munana mata. Wala yuwaffaqu lahu illa man azuma hadduhu min Allah. Ba kowa zai iya daurewa ya ɗauki abin alheri ya yi wa wanda baya son sa ba, sai wanda rabansa a gurin Allah yana da girma. Wa huwa itfa'u naril hasid wal baghi wal mu'zi bil ihsani ilaihi. Shine ka kashe wutar rugugin da ke cikin zuciyar mai maka hasada da mai zalunta ka da mai cutar da kai ta hanyar kyautata masa. Kullama izdada azan wa sharran wa bagayan wa hasadan izdatta ilaihi ihsanan wa lahu nasihatan wa alaihi shafaqatan wa ma azunnuka tusaddiqu bi anna hadha yakunu fadlan an tata'atahu. Yace na san wannan abu zai maka nauyi, cewa mutum yana ƙara cutarka, kana ƙara kyautata masa, yana hana ka, kana bashi, yana zalunta ka, kana yafewa, yana yanke maka, kana saurararsa. Yace wannan na san zai maka wahala, amma wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu idfa billati hiya ahsanu wa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Na goma ya ce abin da ya tattara wannan gabaki ɗaya shine wa huwa aljami'u lizalika kullihi wa alaihi madaru hazihi al-asbab huwa tajridu tauhid. Mutum kawai ya koma ya riƙe tauhidi kawai, ya san ba mai bayarwa, ba mai hanawa, ba mai turowa, ba mai tunkuɗewa sai Allah. In ka ga wani abu ya wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ce ba su isa su iya cutar da kowa da abin da suke kullawa ba sai da izinin Allah. Ma'ana sai Allah ya ba da dama al-iznul kauni, sannan abin zai faru. Haka mutum ya kai wannan matsayin a imani, to ya ma daina ma tunanin wani ɗan adam zai iya cutar da kai, ko ya amfanar da kai, ko ya baka, ko ya hana ka, ko ya sa a baka, ko ya sa a hana ka. Shi ɗan adam da kake ganin sa nan kawai, wato abin duk da kaga ya zo daga gare shi, to Allah ne ya kaddara abin ya biyo ta hannunsa, amma bai da iko ya iya dakatar da wannan. Malam Mawardi yake cewa ilam annal hasada khuluqun dhamimun ma idrarihi bil badani wa ifsadihi lid-dini. Malam Ibn Mawardi yake cewa ka saurara ka ji, ita hasada Wata ɗabi'a ce mummuna tare da cutarwar da take wa jikin mutum, kuma tana haɗawa ta cutar da shi a addininsa. Da haka laqad amara Allahu bil isti'azati min sharrihi. Da haka Allah ya ce ka nemi tsari daga sharri mai hassada idan yayi hassada. To haka nan Malam Ar-Raghib al-Asfahani ke cewa al-hasadu tamanni zawala ni'imatin min mustahiqqin laha wa rubbama kana ma'a zalika sa'yun fi izalatiha. Malam Rige yake cewa kaga hasada ita ce gurin gushewar wata ni'ima daga wanda ya cancanci ni'imar. Har wata ran ma mutum zaka ga ya tashi yana aikin da zai gusar da wannan hasada. Malam Kafawi yake cewa alhasadu ikhtilaful qalbi ala nasi li kasratil amwal wal amlaki. Yace hasada shine cuɗanya zuciyar mutane, rikicewar zuciyar mutane saboda sun ga wasu dukiyarsu ta yawaita ko abin da suka mallaka ya yawaita. Malam Munawi yake cewa al-Munawi alhasadu tamanni zawala ni'imatin an mustahiqin laha. Mutum ya gurin Allah ya gusar da wata ni'ima da Allah ya bawa wani, wanda shi wannan mutumin baya so ya ga an bawa wani wannan ni'ima, to sai ya wayi gari cikin ni'ima. Hakanan Jahiz yake cewa alhasadu huwa ta'allumu, shine ka dinga jin raɗaɗi, kana jin zogi a ranka, kana jin zafi, bima yarahu al-insanu li ghairihi, da abin da mutum ya gani tare da wani, wa ma yajiduhu fihi min al-fada'il, abin da yake ji na falala da Allah ya ba wancan. Wal ijtihadu fi i'dami zalika al-ghair bima huwa lahu, da ma har ma abin ya kai kana son ko bala'i ko ma mutuwa ce ta faɗa mutumin can ya tafi, kai dai ka daina ganin sa. Malam Jurjaniyu yake cewa alhasadu tamanni zawali ni'matil masudi ila alhasid. Gurin Allah ya karɓa ni'imar da Allah ya wani ya dawo da ita gare ka yana cikin nau'in hasada, inji Malam Jurjani. Malam Mawardi yake cewa haqiqatul hasad shiddatul asa alal khairati takunu linnasil afadil. Wato tsananin jin zafi da jin raɗaɗi da jin baƙin ciki a bisa wasu alhairai da ya kasance ga wasu mutane na musamman masu daraja. Amma mutumin da yake cutar da addinin Allah, yake da wani abin da yake amfani da shi, ko kuɗi ko mulki ko ilimi, kai gurin Allah ya gusar da wannan abin domin ya daina cutar da bayan Allah, ya daina cutar da addinin Allah, wannan ai kishin addini ne, tunda ba kai ka so a baka ba, ba kuma kai gurin ka samu ba, amma kana fata wannan abin ya zama ya gushe saboda ana amfani da shi ana cutar da addinin Allah. Wannan su ne wato matakai guda 20 waɗanda suke bayyana hatsari na faɗawa cikin ciwon hassada da kuma hatsarin da ita hassadan take jawo wa mai yinta, da kuma hatsarin da take jawo masa addininsa da jikinsa da makomarsa. Sannan kuma mun ji hassada kamanceceniya ce da Yahudu, hassada kamanceceniya ce da Iblis, hassada kamanceceniya ce da wato na Yahudawa, hassada kamanceceniya ce da munafukai, hassada kamanceceniya ce da laifin farko da aka fara a duniya shine na Ƙabila da Habila, wanda ya kashe ɗan uwansa. Hassada ita ce halin da Iblis ya fara yi a cikin laifuffuka, wanda ya girman kai ya hassada ga Annabi Adam. Sannan hassada ita ce wato Yahudu suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙin bin sa, hasadan am yahsuduna nasa Allah ma atahumullahu min fadlihi. Hasada ita ce suka wa mu'minai bisa imani, hasadan min inda anfusihim min ba'da ma tabayyana lahumul haqq. Kuma hasada yana cikin manya-manyan bala'o'in da Alƙur'ani ya sauka ya ce in za ka yi addu'a ka dinga cewa wa min sharri hasidin idza hasada. Kun ga waɗannan su ne bayanan da suka zo Alƙur'ani, suka zo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo daga manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo daga manyan malamai, suka zo daga manyan masana halayyar ɗan adam da zuciyarsa da ɗabi'arsa, kamar shi Malam Aljurjaniyu da Malam Jahiz da Malam Mawardi da Malam Munawi da Malam Kafawi da Malam Ragib da Malam Mawardi da kuma Malam Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Duka waɗannan manyan malamai mun kawo bayanansu da suka yi akan wannan abu na wannan hatsari. Sannan mun ji dalilai guda 10 da Ibnu Qayyim ya ba mu wanda zaka bi su mataki-mataki domin ka tsare kanka daga sharrin mai hassada. Sannan kuma mun ji abubuwa guda 10 da mai hassada yake faɗawa na hatsari a rayuwarsa. Da haka wannan ciwo ne babba, in ya riga ya zo a cikin gari to ba a yin ilimi. In ya cikin al'umma Kowa ba zai ba kowa ya ci gaba ba. A ɓangaren ilimi ne, a ɓangaren kuɗi ne, a ɓangaren mulki ne, a ɓangaren siyasa ne, a ɓangaren kasuwanci ne, a ɓangaren ɗalibta ne, a ɓangaren kaza ne. Kowa baya son ɗan uwansa, mata da maza da yara da manya da shugabanni da talakawa. Da zarar wannan ciwo, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yayi shawagi a cikin jama'a, ya faɗo cikin jama'a, to an samu babbar annoba, an samu babbar kwalara, an samu babbar rashin lafiya a cikin al'umma. Kamar ya ce, dabba ilaikum da'ul umami, dabba ilaikum da'ul umami, alhasadu wal baghda'u wa hiya alhaliqatu, la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina, wallazi nafsi biyadi la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, afala unabbi'ukum bima yuthbitu zaka lakum, afshu salama bainakum. Kaga wannan shine manin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma gaya mana hatsarin da ake ciki. Da fatan mu shine Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya tsare mu mu yi, Allah ya tsare ai mana. Da dai ba za a ce ba za ka yi ba za a yi maka ba, amma dai Allah ya ba mu ikon cin wannan jaraba da kuma tsare mu daga wannan mummunan hali na wato guri da fata na ganin gushewar alkhairi daga wani ko gushewar ni'ima daga ainihin wani. Kamar da muka saba, bayan mun gabatar da program tsawon minti 45, ya rage mana saura minti 15, kuma mun buɗe layi domin wato mu saurari a jama'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Allah ya taimaki malam, Allah ya kara lafiya.
Amin amin. Waye daga ina?
Shu'aibu Jafar mai manja Kumurya.
To mai manja Kumurya, muna jin ka. Ka ji abin da ake tattaunawa?
Malam, na ji abin da ake tattaunawa malam.
Ana tattaunawa akan me?
Akan hassada da masu bakin ciki.
To me zaka ce kai?
Eh malam, wannan abin gaskiya ne yana faruwa. Sai dai mai addu'a Allah ya mana maganin sa malam.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya mana maganin wannan abu da yake faruwa malam.
Eh, mugun ciwo ne, yana sa al'umma ta koma baya sosai.
Gaskiya ne malam, haka ne wallahi.
To Allah ya tsare mu baki ɗaya.
To malam, ina so in zo in gaisuwa kuma malam, na kira Nura ya ce in sanar da kai.
To yayi kyau. Halo? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Abubakar Aleda daga jihar Kebbi.
Abubakar wa?
Aleda.
To Abubakar Aleda, muna jin ka.
Ina wuni?
Lafiya lau, kana lafiya?
Ina alhamdulillah. Sai dai ban dan saurara ba akan me ake.
Tashi hankali, faɗa da mai gari. To kai baka ma sauna ba kuma har kai ƙoƙari ka bugo. Baka ma san me ake tattauna ba, an yi minti 45 ana magana, an kawo ayoyi, an kawo hadisai, an kawo maganganun sahabbai, an kawo na tabi'ai, an kawo na malamai masana halayyar ɗan adam da zuciya da abin da ta ƙunsa, an faɗi larurorin, an faɗi dalilan larurorin, an faɗi maganin warware larurorin, duk baka ji ko ɗaya ba, kuma ka ɗauki waya ka bugo Malam Abubakar Aleda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke?
Abubakar Aleda ne.
Haba, kai ne ka dawo? To ai kai baka san me aka yi ba, shi yasa muka sallame ka.
Ni malam.
Yanzu ka ba wani guri ya ci gaba da tattauna waɗanda suka ji program ɗin. Kai yanzu an gaishe ka.
Ya.
Gaishe ka kawai za a yanzu, kai baka da wani bayani da za ka yi tunda ma baka ji topic ɗin ba, wataƙila kuma ka yi wani guri da mu. Alhalin mu yau ga abin da muka ɗauka muke ganin cikin ciwukan da suke kawo al'umma cikas, akwai wannan ciwo da haka muka yi magana a kansa kamar yadda muka yi bayani. Wata ran muna bayani akan aƙida, wata ran magana akan imani, wata ran akan tauhidi, wata ran magana akan mu'amala, wata ran akan akhlaq, wata ran kuma akan ɗabi'o'i masu kyau don ai koyi da su, wata ran munana don a rabu da su. Shine ba ma addini ɗin a cakuɗe da rayuwa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Yana tare da Maman Samhat daga nan kwanan Madugu.
Baban wa, maman wa?
Maman Samhat daga kwanan Madugu.
Samhad. Ɗanki ne Samhad ɗin?
Eh, mace ce.
Ok, mace ce?
Eh, na ji tattaunawar da ake yi a kan hassada.
To me kenan Samhad? Eh, to me zaki ce maman Samhad? Ha.
To, ina fatan dai wannan ciwo ne kuma Allah Ubangiji ya raba mu da shi.
To ai an ce mata kamar kun fi ma yin hassada, ko?
Wannan gaskiya ne.
Eh, to me zaki ce wa, wace nasiha zaki wa mata akan su daina hasada?
To gaskiya dai kamar yadda malam ya faɗa, mun ji duka illolinta. Saboda haka ina kira ga gaba ɗaya 'yan uwana mata akan cewa mu kiyaye kuma mu dogara ga Allah ga duk halin da muka tsinci kanmu. Kada mu duba na sama da mu, mu dinga duba na ƙasa da mu.
Sosai, mutum yana duba na ƙasa da shi zai gode wa Allah, dan zai ga duk abin da yake gaba a bashi ba an ba wa kuma wani irin nasa, kuma an ba shi abin da ba a ba kowa ba.
Gaskiya ne malam.
To muna godiya Maman Hamsat.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
To amin amin. To mata, kun ji da nasiha daga bakin ‘yar uwarku Mama Hamsat daga Kwanar Madugu, wacce ta yi mana bayani akan cewa da Allah hasadan nan a daina ta, a dinga wa juna fatan alheri. In kaga wani ya samu, ka san mai bashi shine Allah. To sai ka roki Allah da ya bashi kai ma ya baka, ya fi maka sauƙi. Ko kai burin kai ma Allah ya baka irin wannan, maimakon ka ce sai nasa ya gushe. In Allah ba shi ya kaddara nasan ya gushe ba, sai kai ka kamu da ciwo, kai ta shiga larura, don ba za ka hana Allah abin da ya niyya ba, kamar cikin abin da muka karanto a baya. Cewa mai hasada yakan kashe kansa ma ba tare da ya sani ba, saboda zai sa wa kansa ciwo na ganin ni'ima ko alkhairi ko ci gaba da wani ya samu a rayuwarsa, shi ko baya son ya ga haka. Shi yasa a cikin hadisin Muslim, lokacin da mala'ika Jibril ya zo, anna Jibril atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal ya Muhammad ishtakaita? Faqala no qala bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin aw aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Wannan addu'a ce da ake wa mutumin da ake ganin hassada ta dame shi, ko kuma mugu yana bin sa da ido, yana masa kallon mayu, to sai a dinga karanta masa wannan addu'a wacce Jibril ya karanta Annabi alaihi salatu wassalam da Yahudawa suka dinga masa hassada, Allah ya tsare shi, wallahu ya asimuka minan nas. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Abu Huraira.
Abu Hurairata.
Na'am.
To kana jin mu Abu Hurairata?
Na'am malam.
To me zaka ce akan abin da muke tattaunawa? Ka ji daga farko?
Eh, na ji gaskiya. To mu dai kiran da muke al'umma su rage hasara.
Daga ina kake Abu Hurairata?
Daga nan jihar Kebbi.
Ok, daga Kebbi kake?
Eh.
To kai a ganin ka wa yafi yin hasada, samari suka fi yin hasada ko ‘yan mata ko manya ko yara?
Gaskiya samari wasu na da, amma gaskiya mata sun yi.
A to kai aka ka sani tunda kai ba mace ba ne.
Ni gaskiya muna tare da su malam, wasu wallahi da kaga sun dan sa irin an canza a tamfa ko shi ta sai ga wata kawai ta san mata da wata.
Eh, to maza fa in an yi sa an sai waya sabuwa, an sai mashin sabo.
Wallahi wannan kuma kamar ga su nake ga dan wannan al'amarin nasu ni nake a kawo gani.
Ai gasa ce take tsallakawa ta wuce hasada. Ita gasa ai gasa ce take tsallakewa ta koma hasada.
Na ma
Idan mutum kai ka kamo shi ka kasa kamo shi, to kuma sai ka fara masa hasada.
da mutum ya canza ba sai ka ce wai ba dole sai na yi kuma ba samun kuɗai ba.
Yawwa, to kaga auna mutum ya dinga auna kansa da wani, tunda wane ya gida sai na yi, kai da littafin ka daban, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi.
Sai ka ce da mutum wani ya yi kaza ni ma sai na yi, kuma sai ka ga an ta wahala, wani kuma da tsarin shi zai kundume ya canza waya.
Sosai idan ya ga wani yayi, to kuma an ce wacce bata da gashin wacce kar ta kitso irin na wanci. To mun ji Abu Hurairata daga Kebbi ya yi nasiha ga Masari da 'yan mata akan cewa daina wa juna hasada, kuma ya faɗi cewa daga gasa abin yake farawa sai ya tsallaka zuwa hasada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Kana tare da Aminu Ibrahim ne daga Darazo.
Aminuwa?
Aminu Ibrahim daga Darazo Local Government.
A haba, kai, ya na ji sunanka irin nawa?
Haka ne malam, iri ɗaya ne.
To, daga ina kace?
Garin Darazo, Bauchi State.
Darazo, ok, Darazo Bauchi ne?
Eh, Darazo Local Government ba Bauchi State.
Na gane, na gane. To, ka ji shirin da muke yi yau, Aminu Ibrahim?
Eh, na ji malam.
A kan me muke yi?
Akan ciwon hasada.
To, me za ka ce game da ciwon hasada? Ya za mu yaƙe shi wannan ciwon?
Eh, dama malam akan ni da ma akwai wani abu da yake damuna, shi ne ke so na yi tambaya a kai.
Eh, menene?
Wani lokacin ne haka idan muna tare da wani haka, To sai ya samu wani abu haka na alkhairi. To kawai yana ji zuciya ta ɗan darsa haka. Amma kuma wani ikon Allah.
Kowa yana jin wannan, amma kawai dannewa ake yi, sai ka ce subhanallah. Sai abin ya tafi.
To, insha
Farko dama kana jin wannan abin da kake son ka samu, sai ka ga wani ya samu, to zaka ɗan ji wani zuciyarka ta ɗan buga kaɗan, to sai kai maza ka danne da ta'awizi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai ga ya tafi. Amma in ka bashi dama ya ci gaba, to shine zai kai ka cewa to shi aka ya samu, to ya zan yi ma ni abin ya rasa ne. Yanzu wani yana kiwo fa, yana kiwon shanu, dan uwansa yana jin haushi, sai ya shiga da daddare ya yanka shanun.
Eh. Haka ne ma a lokacin na ji wannan abu. To ba a ɗaukar minti ko biyu haka. To na ci gaba da wasu al'amuran ma sai na manta ma da abu.
Yau wato haka ya kamata ka dinga yi. Shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin, sai ya ce idza hasada.
Wala ma
To idan ka ji abin ya motsa maka a rai ka danne shi, ai mun karanta maganar Hassan al-Basri da wani ya tambaye shi, shin mumini yana hasada?
na
Ya ce yana yi, amma baya aikata wata magana kuma baya faɗan wani aiki, sai dai ya bi abin a ransa kawai.
na na
Amma da zarar ya koma aiki, kaga kana gurin kaga ka gusar da ni'imarsa. Da zarar ya koma magana, kaga za ka yi ta kushe shi. Shi wanda kake wa hasada fa, ko ruwa ya faɗa sai ka ce ya tada ƙura.
na
Ka gane?
na gane.
To daga nan ne sai ƙiyayya ta shigo, ita ƙiyayya duk abokan hasada ne. Na'am. Alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, ina lafiya.
Lafiya lau, wa muke tare?
Ya, kuna da Rabi Murtala Bala.
Rabi'uwa?
Rabi Murtala Bala.
Rabi'u Murtala Bala.
Eh,
Daga ina?
Daga nan Abuja.
Abuja ina, tsakiya Abuja ko gefen Abuja ko?
Na?
A ina Abujan?
Nan cikin garin Abuja.
To Malam Rabi'u, ka ji abin da muke tattauna?
Wata unguwa ana ce mata Galadima. Eh, eh,
To me zaka ce Malam Bala?
gaskiya dai a wannan zaman da muke ciki, musamman mu ƴan uwan matasa, muna fuskantar yawancin wannan ƙalubale na ciwon hassada gaskiya.
To me shawararka?
Saboda muna tare da
Me shawararka, ya za mu yi mu cire hasada nan ko mu rage ta?
Shawara kenan gaskiya ya kamata duk wani abu na rayuwa da masu suna kai zuciyar bincika, musamman da mutane da yawa suna la'akari da wani sun kuna tare da abokinka inda ko kasuwan ku ɗaya za ta iya kasancewa samun kuɗi ɗaya ba, to kuka daga tunanin wai kin yana samun abin da ya wuce naka, ka riƙa sa wannan abin a ranka har ya zo ya ka zo kana nuna mai hasada da wasu abubuwa dai na ci gaban rayuwar shi.
To kaga dama shi yasa wani malami yake ganin abin da ke jawo hassada na farko, idan dama baka son mutum ko kana jin haushinsa, to kaga duk abin da zai samu ba za ka so ba.
Eh, gaskiya ne.
Na biyu, in kana da tsananin son duniya, to za ga duk wanda ya samu sai kuka kake ka wuce shi.
Garanti.
Na uku, in kana da muguwar rowa, da mai muguwar rowa ba zai ba wani ba ko ba zai so wani ya samu ba.
Haka ne. Eh, gaskiya.
Sannan idan mutum yana da raunin imani, shi ma yakan jawo masa hassada. Da kuma tsoron kan mutum ya zo ya gogayya da kai ko ya cuɗanya da kai ko ya makotaka da kai ko ma a san shi a kusa da kai.
Gaskiya ne wannan.
Ni za ka ga yin hassada ta fi na kusa sun fi wa juna hassada.
Haka ne.
Yanzu yawan Annabi Yusuf ai cikinsu ɗaya, babansu ɗaya.
Gaskiya ne wannan, ake zaman tare da makwabci.
Zaman tare yana ci abin da ke kawo hassada, guri ɗaya ko ciki ɗaya ko gida ɗaya ko unguwa ɗaya ko an taso tare.
Garanti. Eh, kuma da mutum bai ganka ba ma ba zai ma san ma me kake ba ko ya san wani irin ci gaba ka samu ta haje.
Yawa ko an taso tare, yawa ko an taso tare, wani ya fi wani, kuma dole wani ya fi wani.
Haka ne. Gaskiya ne.
To Allah ya tsare.
Allah ya gyara mana dai kawai gaba ɗaya.
To amin amin, mun gode, shukran.
Yawa. Gode, sai anjima.
To Malam Rabi Murtala Bala daga Abuja, muna godiya. To an ji tattaunawar mu da Malam Rabi Murtala Bala daga Abuja haka abin da ke kawo hassada, wanda na ƙara masa haske ta abubuwan da malamai suka rubuta na akwai al'adawatu wal baghdha'u yakan jawo hassada, hubbu duniya bima fiya yana jawo hassada, ashahu bil khair alal ibadi yana jawo hassada, da'aful iman yana jawo hassada, al khawful muzahama wal mukhalata wal mujawara shi ma yakan kawo wannan wato hassada, shine tarayya. Tarayya ta gida ko ta unguwa ko ta aji ko ta makaranta ko ta shekaru ko ta tasowa tare, schoolmate ina ne, abokin wasa na ne, tare aka yi mana kaciya, tare muka taso, tare aka yi mana shayi, to ya aka shi ya zo ya sami, ko kuma gidanmu ɗaya aka ya zo ya wuce mu, ko ubanmu ɗaya aka ya wuce mu, ko uwanmu ɗaya aka ya fi mu. To kuma tun dan kun fito ciki uwa ɗaya sai ku ci abinci iri ɗaya, ku yi shekaru iri ɗaya, ku zama masu fasaha iri ɗaya, Masu ilimi iri ɗaya ba zai yi ba. Allah ta'ala ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Na ɗaga wasu sun fi wasu, ba yadda za a yi daidai. Na'am. Wane ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam rahmatullah.
Malam, ina wuni?
Da wa muke magana?
Da Malam Muhammad ne daga Damaturu, jihar Yobe.
Malam Muhammadu.
Eh.
Daga Damaturu.
Jihar Yobe.
To Malam Muhammadu, me zaka ce?
Eh, kawai zan wa mutane ne gargaɗi ko kuma a musu gargaɗi akan yawan hasada.
To bismillah.
Cikin al'ummar mu, eh, haka.
To muna jin ka, malam.
Eh, malam, nasiha za a musu.
A to ani na yi nasiha minti 40, na ɗauka ko za ka ƙara bayani ne.
Okay, to malam, ina muku fatan alheri, malam.
To mun gode, Malam Muhammadu. Ai mun yi bayani, in ka koma ba za ga mun yi bayani minti 40 muka yi, mun kawo ayoyi guda huɗu Alƙur'ani da suka yi magana akan hasada. Mun kawo hadisai guda kusan tara da suka yi magana akan illar hasada. Mun kawo maganganun malamai wajen guda 12 da suka yi magana akan hasada. Mun kawo kuma labarin malamai masana zuciya waɗanda suka san zuciyar ɗan adam kuma suke ganin illolinta da ciwukanta. Irin su Ibn Qayyim al-Jawziya, irin su Mawardi, irin su Jahiz, irin su Kafawi, irin su Jurjani da sauran manyan malamai da suka yi rubutu-rubutu akan wannan, mun kakkawo shawarorin da suka bayar akan illar hasada.
Na'am.
Eh, to fatan mu shine dai Allah ya raba mu da ita.
Amin ya Allah, malam.
To mun gode, Malam Muhammadu. Jama'a, nan za mu tsaya. Ta yi haƙuri, jama'a suna ta bugawa, za mu datse haka, mu gintse haka, mu dakatar haka. Mun ɗauki mutum bakwai suka bugo mana waya waɗanda muka samu daman ikon ɗauka. Akwai mai manja kumurya, akwai Abubakar Aleda wanda shi bai ma san me ake tattauna ba, kawai bugo mana waya. Sai da aka gama bai ma san duk me aka ce ba, da haka muka masa fatan alheri muka dakatar da shi kai ce ƙala saboda bai san me ce ba. Sannan akwai maman Hamsat daga Bacirawa Madugu, ita ma ta wa mata nasiha akan illar hasada. Akwai Abu Hurairata daga ƙasar ko garin Kebbi wanda shi ma ya yi bayani akan hasada tsakanin samari da samari ko 'yan mata da 'yan mata, wanda shi yana ganin ma akwai hasada sosai. Akwai Aminu Ibrahim mai irin suna na wanda ya bugo daga Darazo Bauchi, shi ma ya yi bayani akan abubuwan da ya ji. Sannan akwai Rabi Murtala Bala daga Abuja wanda shi ma ya bugo daga can inda ya bayani akan cewa abokan hulɗar kasuwanci da sana'a sukan samu kansu a wannan. Sai Malam Muhammadu Damaturu wanda shi ya nema a ƙara bayani, muka ce masa ai mun yi bayani na minti 45. In dai wa'azi ne ai ya isa haka. Da abin da za mu faɗa ba za mu wuce dai a ja aya, a ja hadisi, a kama maganganun sahabbai da na tabi'ai da na manyan malamai masana fannin ba. Duk wani wanda ya san fannin nan mun kawo shi. Ba wanda ya fi kowa sanin wannan irin Allah subhanahu wataala wanda shi ya fi sanin bayansa. To mun kawo Alƙur'ani. Ba wanda ya san wannan abin yadda za a yi maganin sa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kawo maganganun sa. Bayan nan waɗanda suka fi kowa samun karatu da ilimi da tarbiyya su ne sahabbai, mun kawo maganganun su. Tabi'ai su suka sha daga wajen sahabbai, mun kawo maganganun su Hassan al-Basri da makamantansu. Sannan mun duba manyan malamai a cikin manyan littattafansu waɗanda suka yi bayani akan illar wannan ciwo kuma suka yi bayani a cikin littattafansu, mun gugutsuro muku abubuwan da suka faffaɗa kamar wato Malam Jurjani, kamar Malam Aljahiz, kamar Malam Mawardi, kamar Malam Munawi, kamar Malam Kafawi, kamar Malam Ragib al-Asfahani. Sannan muka kawo magana Ibn Qayyim da kuma Ibn Usaimin a cikin Kitabul Ilmi. Duka waɗannan sun yi bayani akan wannan abubuwa. Muna fata Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. A nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana baki ɗaya. Kowa da suke taimakawa wajen kawo wannan shiri ta kowace fuska, tun daga Africa TV da kuma Salsabil TV da masu kawo mana kuma ta social media, ga Salahuddin nan, ga Nura nan, ga Umar nan, da sauran waɗanda kuma da suke ta yaɗawa. Muna fatan kowa da mai saurare da mai ji da mai gani da mai yaɗawa, kowa Allah ya ba shi lada. Wassalamu alaikum.